Fuska ta yi ta dawo jikin shi da sauri ta yi lamo a ƙirjin shi, murya can ƙasa ta ce, "Ba na son na koma." Murmushi ya shafa kanta ya ce, "Amma kin san dole mu koma ko?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "Ina so na tsaya da kai." Ya da goshin shi da nata ya ce, "Mai Jidda, ya kamata mu koma, ya kamata mu koma." Hawaye ya gangaro daga idonta ta ce, "In mun koma za a raba aurenmu, amma in ba su gani ba, ba za su raba ba. Don Allah ka bari sai ranar Sunday sai mu koma." Ya ce, "Amma." Kalisa ta ɗaura yatsanta a kan lips ɗin shi alamar ya shigo, ta girgiza kai ta ce, "No, no, ya Haidar." Hawaye sako daga idonta ta ce, "Shekara 5 fa ba mu tare, yaya Haidar, ina so mu mori wannan lokacin namu gaba ɗaya, kar mu yi tunanin kowa, kar mu yi tunanin halin da suke ciki, kar mu yi tunanin abin da ke jiran mu nan gaba. Kawai dai mu zauna mu yi farin ciki kamar haka. Ba na son a raba mu, ba na son na rabu da kai. Yaya Haidar, ina son ka." Za ta ƙara magana ya haɗa bakin shi da nata, kowannensu na hawaye. A hankali ya fara zame singlet ɗin da ke jikinta. Idon Kalisa da alimshe, hawaye ne kawai yake zubo mata, domin yau ta yi alkawari sai ta bashi kanta gaba ɗaya. Domin gode mai akan abin da ya mata a rayuwa. Hannun shi biyu ya sa ya tallafo ta jikin shi a hankali ya kwantar da ita a kasan tiles ɗin falon. Can dai da ta ga lamarin ya canja salo sosai ta sa mai kuka, ta sauri ta miƙe. A hankali ya ɗago kanshi ya maido da ita ƙirjin shi yana shafa kanta, murya can ciki ya ce, "Khalisat, ba zan iya miki komai ba, idan ma na miki wani abu na cuce ki." Da sauri Khalisat ta ɗago kanta ta kalle shi, ya ce ta ce, "Me yasa ka ce haka?" Hawaye tare a idon shi ya ce, "Saboda bana," sai kuma ya fasa faɗa. Khalisat ta ce, "Saboda haka, saboda me?" Ya ce, "Khalisat, ki haƙuri, ba zan iya faɗa miki ba, kuma kar ki ƙara min wani tambaya." Ya ƙara rungume ta sama cikin shi yana shafa bayanta yana sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Iya abin da na sani shine ina son ki, mai Jidda." Ya ce, "I love you too, my guardian angel." Ya dinga shafa bayanta har bacci ya awon gaba da ita. Kwantar da ita ya kan kujera ya koma ɗaki ya ɗauko zanin gado ya lulluɓe ta da shi. Gashinta yake shafawa ya kwara mata ido. Hannunta ya kai bakin shi ya mata kiss ya ce, "I'm sorry Khalisat, I'm sorry. Ki haƙuri, na ɓoye miki babban sirri na. Ba zan iya faɗa miki ba na haihuwa ba dan ba na so ki guje ni. Ba na son ki ce ba za ki zauna da ni ba. Ki haƙuri." Kwanan Khalisat 2 tare da Haidar maharbi, tun daga ranar bai ƙara ko da cire mata riga ba, za dai su ci soyayyarsu amma baya wuce gona da iri saboda baya son ya kasa controlling ɗin kanshi. Yau ta kama ranar Lahadi, tun safe Khalisat ke kunci saboda za su tafi. Haidar ya aika mai gadi ya siyo hijabi da doguwar riga ya dawo cikin gidan ya ganta tana hawaye. Da sauri ya karasa ya ɗauke ta a jikin shi ya ce, "Wai taɓa min jiddata?" Ta shagwabe har da ya rufe hannu. "To ba kai ne ba za ka mai da ni gida." Ya kama hannunta ya matse ya ce, "Khalisat, dole mu koma gida." Ta ce, "Idan sun raba auren mu fa?" Da sauri Haidar ya kalle ta ya ce, "Babu abin da zai raba auren mu insha Allah." Khalisat ta ce, "Amma ni ina jin wani abu zai faru." Haidar ya koma ya ce, "Menene? Allah insha Allah ma alheri ne a gare mu." Ta shiru ta ɗaure fuska. Haidar ya rungume ta tsam har ya ji ta sako, sannan ya ɗago ta ido cikin ido ya ce, "Khalisat, waye kashe iyayenki? Wa kuma yake son kashe ki yanzu?" Tuni jikinta ya fara rawa, ta miƙe tsaye tana girgiza mai kai. Jikinta ɓari yake yi sosai, tashi ya koma ya maido ta ita jikin shi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, kar ki ji tsoro." Ya ɗago kanta ya ce, "Kalle ni Khalisat." Ta ɗaga kai ta kalle shi ya ce, "Kina so a raba mu?" Ta girgiza kai. Ya ce, "Kina son na mutu?" Ta girgiza kai da sauri. "Kin yarda da ni?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To faɗa min wa ya kashe su." Ta riƙe mai riga gam ta ce, "Ya Haidar, in na faɗa maka wallahi zai kashe ni ne." Shi ma Haidar ya riƙe ta gam ya ce, "In har kika faɗa ba zan bari ya miki komai ba. Kin manta ni soja ne, na zama soja ne don na dinga kare ki. Ina so ki faɗa min waye kashe su saboda hukuma ta kashe shi, hukuma ta bi ma iyayenki haƙƙinsu." Ya mata kiss a goshi ya ce, "Ki gaya min waye kashe miki iyaye?" Muryar na rawa ta ce, "Abban coci ne." Ta fashe da kuka sosai. Haidar ya share mata ya ce, "Kalisa, dole ki faɗa ma Dad gaskiya saboda police kama shi. In ba haka ba sai ya kashe ki kuma ya kashe Dad. Dan ranar wannan mutumin da ya biyo mu ran nan na gan shi yana bin Dad. Kin ga dole ki tona mai asiri." Kalisa ta ce, "Ya Haidar, cuci fa ƙawata ce kuma ina son ta sosai." Haidar ya ce, Kalisa, idan mutum ya kisan kai dole a yi mishi hukunci ko da kuwa babanka ne, wannan shine gaskiya. Cuci tana da hankali, za ta fahimce ki. Buga ƙofa haka ya fita ya karɓo doguwar rigar da hijabin shi ya sa mata kayan. Ya ce yanzu muna zuwa gida, ki faɗi gaskiya saboda a kama shi da sauri. Ya riƙe hannunta waya mu tafi. Mota suka shiga amma babu mai wani magana. Kalisa tana kallon waje don ba ta son komawa. Haidar tunani yake ya dad ɗin su Kalis da Haidar abokin shi za su ɗauki wannan bakon al'amarin. Wani mai gadi ya buɗe mai ya shiga gidan ya faka mota ya juya ya kalli Kalisa ya ce fito mu tafi. Dan gabar da kai ta yi hawaye na zuba, hannunta ya riƙe ya ce insha Allah ba za a raba aurenmu ba ko me zai faru a yau. Khalisat, ki sani cewa ina son ki sosai. Ya jawo ta ya haɗa bakin shi da nata daidai lokacin Haidar Abuja da police suka ƙaraso wajen da alamu kan case ɗin Khalisat ne suke magana. Yayin da da Hajiya Binazir suke bayan su, Haidar ya kwalalo ido, muryar shi na rawa, cikin tsawa ya ce Haidar. Da sauri Haidar Nijar ya saki bakin Khalisat ya juyo. Buɗe mota ya fito, Khalisat ita ma ta fito da fushi da kuma zuciya. Haidar Abuja ya ƙarasa inda suke. Bai wata wata ba ya koɗa ma Haidar Nijar mari tas. Kalisa ta fasa ihu daidai lokacin da ya ƙaraso wajen da sauri. Da ya ce lafiyar ka Haidar. Haidar Nijar ya riƙe kuncin shi. Idon shi jajir yana kallon Haidar Abuja. Haidar Abuja ya ce butulu ɗan iska maci amana. Dama kai ka sace min matata. Ka ja ba ɗaura mana aure jiya ba. Hannu ya dunkule zai naushi Haidar. Kalisa ta shiga tsakiya. Naushi ya sauka a cikinta. Kalisa ta sulale za ta faɗi ƙasa, Haidar Nijar ya taro ta da sauri yana mai jidda. A hankali take numfashi hawaye na zuwa daga idonta. Haidar Abuja gude ce my love, I'm sorry, ban san ke ba ne. Ya kai hannu zai karɓe ta daga hannun Haidar Nijar. Haidar ya ƙara kankame ta a jiki. Sadat kuwa sun ma kasa magana, abin mamaki suke gani. Haidar Abuja ya daka mai tsawa wai me ke damun ka ne? Ka saka min mata. Haidar Nijar ya ƙara kankame ta yana ki tsaya da ni Khalisat. Haidar Abuja ya juyo ya kalli police ya ce ku zo ku tafi da shi, shi ya sace ta. Suka zo da ya ɗaga musu hannu ya ce kar ku tafi da shi, na san Haidar ba zai sace ta ba. Akwai dai bayanin da zai mana dan ya samu ado za ku iya tafiya. Har sun shiga motar sa Haidar ya ce dad kar police tafi, akwai abin da Khalisat za ta faɗa muku. Za ta faɗa muku wanda ya kashe mata iyaye. Da sauri Khalis wanda tun da aka fara drama bai ce kala ba ya ce what? Haidar ya ce eh, shi ne ya kusa kashe ta, na taimake ta. Dad ya ce police ku dawo. Khalis ya karɓi Khalisat. Dukansu suka ɗunguma aka koma falo. Su Cucu da Tima jin hayaniya suka fito falo. Dad ya ce kuma ku zauna. Haidar Nijar ya zauna kusa da Khalisat. Khalis ya bata taimakon gaggawa cikin minti 10 ta dawo normal. Haidar ya ce mai jidda ki faɗa musu komai kar ki ji tsoro. Haidar Abuja zai yi magana Dad ya ce yi mana shiru. Kalisa cikin sanyin murya ta ce Dad, Mom, yaya, kafin na fara ce muku komai ina so ku san Haidar shi ne shi mijina ne, shi ne wanda kuka je nema a Nijar, amma za ku ji labarin komai anjima. Haidar Abuja idonsa ya jajirce shi kamar ya fashe har wani huci yake. Kalisa ta kalli Cucu ta ce Cucu, dan Allah da fatan abin da zan faɗa ba zai cutar da ke ba, amma ki yi haƙuri, dole na faɗa, dole na faɗa. Ta share hawayen idonta. Cucu gabanta ya faɗi. Kalisa ta ce Dad wanda ya kashe dad da mom ɗina aban Cuci ne, shi ne ya fesa min shantos a ido ya ce mai gadi su kai ni Nijar ranar Alhamis. Ranar ne na gane Haidar ne mijina, amma ya ce min ya haƙura ya bar ma yaya Haidar. Shi ne ya wuce ya fita ni kuma na bi shi. Su mai gadi suka kama ni amma na gudu. Ya Haidar ne ya cece ni. Na san abban Cucu shi ya turo su su kashe ni. Kowa zufa yake a ɗakin. Cucu ta fashe da kuka sosai. Kalis zuciyar shi ta yi baki. Dad idanun shi ya ja gaskiya birgi ya yi kama da mutum. Damar ranar nan kenan shi ya turo mai gadi ya kashe shi ya karɓi kuɗin da gwamnati ta bashi na buɗe gidan marayu. Cikin zafin rai ya ce Cucu ki gafarce mu. Ya juya kalli police ya ce officer kun ji bayanin yarinya kuma yau kun san wanda ya kashe ƙanina da matar shi. Lokaci yayi da za ku bi musu haƙƙinsu. Ofisa ya ce yanzu kuwa ya faɗa ma sauran yaran a tafi a kamo abban Cucu. Cuci ta fashe da kuka sosai ta ce don Allah kar ku kama dad ɗina ku yafe mai, ya min alkawarin ba zai ƙara ba. Kowa ya juyo yana kallon ta. Ofisa ya juyo ya ma Cucu wani irin kallo ya ce Wato har da ke aka sa hannu kenan ko? Da sauri Cucu ta girgiza kai. Ofisa ya juya ya bar ɗakin. Cucu ta ƙara fashewa da kuka sosai ta zo gaban Khalisat ta riƙe kafanta ta ce, Khalisat don Allah ki haƙuri ki yafe ma abana. Ya min alƙawarin ba zai ƙara ba. Khalisat ita ma ta durƙusa ta riƙe ta ce, Cucu ki haƙuri, abbanki shi ya turo su mai gadi su kashe ni. Inda yaya Haidar baya nan bai taimake ni ba, da tuni na mutu. Cucu ta share hawayen idonta zuciyarta ya yi baƙi gaba ɗaya, dama ta ƙarya yake mata, amma sai ta ƙara fashewa da kuka ta ce, Khalisat ki sa a sake shi please, na miki alƙawarin ba zai ƙara ba. Zan ta mishi wa'azi har ya canja. Bata ƙarasa magana ba ta ji an hankaɗa ta ta ɗago kanta ta ga Kalis ne. Kalis ya kalli su da ya kalli Khalisat ya ce, yanzu wannan ne kuke cewa na aura. ‘Yar da iyayenta suka kashe min iyayena, dotar mugun mutum, dotar makashi, Allah na gode ma da ba ɗaura auren jiya ba, na tsane ki Cucu, na tsane ki. Kalisa ta miƙe za ta je wajen shi ya ɗaga mata hannu ya ce, kar ki haka, bari kawai ne magana. Ya sake kallon Cucu da ke kuka sosai ya ce, ki tabbata kina dama kina sani, kin kuma sani babanki ya kashe iyayena, amma sai kika shiru, kika rufa babanki asiri. Na so a ce police sun tafi da ke saboda da haɗin bakinki. Cucu ta ce yaya Kalis. Ya daga mata hannu ya ce, abu ɗaya nake son na ji, kin san babanki ya kashe iyayena ko kuwa baki sani ba? Cikin kuka ta ce na sani. Hawaye gangaro daga idon shi, ya sharce ya ce, dama an ce mugu ko da yaushe mugu yake haifa, kuma ko da yaushe hakan take. Ya ce Cucu gaba ɗaya babanki mugun mutum ne, kuma ya haife ki ke ma muguwa. Na tsane ki, na tsane ki, kun kashe min iyaye kuma kina so na aure ki, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ya fashe da kuka Haidar Abuja ya riƙe shi. Cucu ta share idonta ta ce, yaya Kalis, ka yi kuskure gaba ɗaya ba ka yi daidai ba. Mutum ɓatacce yakan iya haifar nagari, ɗan fashi zai iya haifar mahaddacin Alƙur'ani, boka na iya haifar malami mai ilimi sosai. Yaya Kalis, zan tabbatar maka da cewa mutum nagari yakan mutumin banza yakan haifi nagari. Na gode, zan nuna ma cewa mugun mutum na iya haifar na kirki. Ta juya ta bar gidan da gudu. Kalisa ta bi ta, Haidar ya riƙo ta, ta fada jikin shi tana kuka. Haidar Abuja kishi ya cika shi, sakin Kalis yayi ya je a zuciya ya bincike Kalisa daga jikin Haidar Nijar, ya shaƙe Haidar sosai ya ce, yau zan kashe ka. Kalisa ta fashe da kuka ta riƙe rigar Haidar Abuja. Haidar Nijar bai ko ƙoƙarin cire hannun Haidar Abuja daga wuyan shi ba, dan ba zai taɓa yi ma Haidar Abuja rashin mutunci ba, ko dan su da kuma darajar Khalisat. Kalis ne ya cire hannun Haidar Abuja daga wuyan Haidar, amma abin ya faskara. Da ya taso a zuciya ya kifa ma Haidar Abuja mari har guda biyu. Ba shiri Haidar Abuja ya sake shi, Hajiya bin Nazir ta ƙara mai wasu marukan guda biyu, ya dafe kuncin shi yana kallon iyayen nashi. Da ya daka mai tsawa zauna, ya zauna da sauri. Haidar Nijar yana mayar da numfashi, idon shi ya ja. Kalisa na gefen shi tana kuka. Kalis ya ce, Haidar me ya same ka ne? Haidar Nijar ya ce ba komai. Ya juya wuyan shi tuni ya dawo daidai abinku da soja. Sai da aka nutsu da ya fara magana. Haidar Abuja ka ban kunya, kishi hauka ne, kisan kai kake sanyi a gidana ko me? Dama haka ne. Haba Haidar, ka yi controlling ɗin kanka mana. Dad ya ce, Haidar dama kai ne Haidar mafarauci? Ya ce eh Dad. Yanzu ya ce to alhamdulillah komai ya zo da sauƙi. Ka sanar da mamanka ka sanar da ita kaga Khalisat kuwa? Ya ce a'a Dad, amma dama yau tun safe na sa wani soja ya kawo min su nan Abuja saboda ban san ko in na faɗa muku ni ne mijin Khalisat ku yarda ba. Sai ya sa na ce a kawo Ummi da Zulaihat, na san suna ganin Khalisat za su gane ta. Yanzu ma sun shigo Abuja, na sani nan ba da daɗewa ba za su shigo gidan nan dan na tura ma sojan adres ɗin. Dad ya ce to alhamdulillah. Haidar Abuja kan shi yana cikin cinyar shi duniya ta mai zafi kamar yayi ihu. Yanzu shi kenan wani bare ya aure ƙanwar shi wanda yake so tun tana ƙarama. Suna zaune kowa ya shigo falon Khalisat nan kusa da Tima suka je sallamar mai gadi. Dad ya ce ya shigo. Ya ce Alhaji ni da baƙi ne. Dad kowa na falon suka miƙe. Dad ya ce ku shigo mana.
Buɗe ƙofa aka yi aka shigo, ganin wata kyakkyawar budurwa mai kama da Haidar Nijar tana sanye cikin bakin doguwar riga. Ta yi rolling kanta da jan ya sa Haidar Abuja gaban shi ya faɗi. Ummi ta tsaya tiris ba tare da ta ma gaisa da kowa ba. Hannun Zulaihat ta kamo ta ce, "Zulaihat, kalli can," tana nuna Khalisat da hannu. Zulaihat ta kalli wajen, wa za ta gani? Khalisat. Kwalalo fararen idonta ta yi waje. Ta ce, "Ƙawata." Khalisat ta share hawayenta idonta ta ce, "Ƙawata Zulaihat." Zulaihat da sauri ta kankame Khalisat tana kukan farin ciki. Khalisat ta saki Zulaihat ta je gaban Ummi ta tsuguna ta ce, "Ummi na, ina wuni?" Ummi da ta yi ta rungume tana murmushi ta ce, "Khalisat, ina kika shiga? Mun neme ki, yaushe idanunki suka warke?" Khalisat ta ƙara gungume Ummi tana kuka ba tare da amsawa ba. Hajiya Binazir ta zo ta janye Khalisat ta ce, "Kukan ya isa ka Jidda, je ki zauna." Ta ce, "Ummi, mu ba mu ba, ‘yar taki kaɗai kika gani ko?" Ummi ta yi dariya suka gaisa sosai, kowa na falon suka gaisa. Daga nan aka shiga mai da zance. Zulaihat na kusa da Khalisat, Tima ta liƙe ma Zulaihat, an ga ‘yar farasal. Haidar Abuja ya kasa ɗauke idon shi daga kan Zulaihat. Khalis na lura da shi, ba tun yau ba, tun ranar da suka fara waya da Zulaihat. Murmushi ya a ran shi ya ce, "Haidar, baka san abin da kake so ba, har yanzu baka san bambancin soyayya da kuma abota ba." Haidar Nijar idanun shi na kan Khalisat, ko motsi ya kasa yi, ya kalle ta ana ta hira. Haidar Abuja ya miƙe ya kai bakin ƙofa zai fita, sai kuma ya dawo ya tsaya a gaban Khalisat. Ya ce, "Abu ɗaya da zan faɗa miki, daga ke sai Khalis iyayenku suka haifa. Abu ɗaya da zan gaya miki, daga ke sai Khalis iyayenku suka haifa. Burinki ki auri lafiyayyen namiji wanda za ki iya haihuwa, ki haifi yara su ci sunan marigayin iyayenki." Khalisat ta kafe shi da ido ya ce, "To ina so ki sani cewa wancan da kika kira mijinki baya haihuwa, namiji ne shi, amma fanko ba zai amfane ki da komai ba. Ana yin aure ne don a hayayyafa." Tunda ya fara magana gaban Khalisat ke faɗuwa, idon ta kyam akan Haidar Nijar da ke girgiza mata kai ya ce, "Khalisat, ba ki so ki auri miji lafiyayye kamar ni wanda zai baki yara?" Dade daka mai tsawa, "Haidar, za ki iya auren namijin da baya haihuwa? Ki yi tunani Kalisa, ba ki son ki auri wanda za ki hayayyafe yaranki su ci sunan iyayenki? Ba ki son ki yi auren da Annabi zai yi alfahari da mu ran tashin alkiyama? Khalisat, ki bani amsa, za ki iya auren namijin da baya haihuwa?" Khalisat girgiza kai ta fara yi tana hawaye sosai, murya a sarƙe ta ce, "No yaya, ba zan iya ba." Haidar Nijar a firgice ya kama ƙirjin shi, hawaye ya cika idon shi yayin da Ummi da Zulaihat suke cikin duhu. Haidar Abuja ya ce, "Khalisat, gwara ki aure ni, gani ni ne ɗan uwanki kuma ki haifi yara." Bai karasa magana ba ya ji wasu tagwayen maruka a fuskar shi, da ya rufe Haidar da duka kamar ƙaramin yaro. Khalis ya riƙe hannun Dad da sauri yana, "Ka kwantar da hankalinka Dad, ka yi haƙuri. Haidar baya hayyacin shi sai ya sa yake waɗannan maganganun." Dad ya ce, "Kai don ubanka butulu, baka ga irin taimakon ubanka da ya ba ya samu wannan matsala. Haidar, kana abu kamar kai ba ɗana ba ne ba. Wallahi alhamdulillah, na farin ciki da Allah ya sa ban ɗaura ma aure da Khalisat ba. Ashe da na yi nadama dan yanzu na gane kai ba mutum na gari ba ne. Haidar, kai butulu ne, baka da kirki, baka da kara. Kar ka manta garin ceto babanka yaron nan ya samu matsala. Bari ka ji Haidar. Wallahi ko da Khalisat ba ta yarda da auren shi ba, sai na ɗau ‘yata Tima na bashi, don Haidar Nijar mutum ne ba na yarwa ba, yaro mai mutunci da sanin ya kamata. Kuma ka tashi ka tafi kama kanka. Ka sani cewa in har auren nan ya ɓaci na Haidar Nijar da Khalisat, wallahi ba zan taɓa yafe ma ba, wawa kawai, ragon namiji." Haidar Abuja jin furucin baban shi ya sa jikin shi ya sanyi, sai kuma yana damar abin da ya faɗa. Ummi, macen arziki, mace mai dattako, ta ce, "Alhaji, ka yi haƙuri, ba haka ba. Ka daina yi wa ‘ya'ya wannan bakin. Yanzu na shigo gidan nan amma na gane abin da yake damun shi. Kishi ne wanda kowa zai iya yin haka, kuma dama idan ka rasa abin da kake so dole ba za ka ji daɗi ba, amma ku yafe mai, ku janye furucin." Zulaiha ta ce, "Kuma insha Allahu yayana zai warke, sai dai ka mutu da bakin ciki." Haidar Nijar ne ya daka mata tsawa, "Baki da kunya ko Zulaihat?" Ta ce, "Ya haƙuri ya Khalisat kuka take sosai. Haidar Nijar ya miƙe tsaye ya share hawayen fuskar shi. Ya ce, "Ummi, ku tashi mu tafi." Ya kalli Khalisat ya ce, "Khalisat, na ji daɗin yadda kika faɗi ra'ayinki. Ba zan so a ce ni mai son ki na tauye miki haƙƙi ba. Don haka zan sauwaƙe miki. Ki je ki auri mai haihuwa. Wallahi ko kaɗan ban jawo shinki ba, kuma ban tsane ki ba. Har gobe zan kasance mai son ki." Ya ce Khalisat ta ɗago jajayen idon ta kalle shi. Ya ce na yana shirin furta mata saki, da sauri Khalisat ta rufe mai baki da hannunta tana girgiza kai. Murya na rawa ta ce, "No, kar ka sake ni please yaya. Har Haidar, ina son ka. Ka san me ya ɓata min rai ɗazu? Da har na ce eh." Ya girgiza kai. Ta ce, "Saboda babban babban abin da ka ɓoye min. Saboda me? Me yasa za ka yi min haka? Baka yarda da ni ba ne?" Cikin kuka ta ce yaya bana Cikin kuka ya ce, "Bana son na rasa ki. Bana son ki ji matsala ki ce ba za ki zauna da ni ba. Kalisa, tana tsoron bana son na rasa ki." Kalisa ta kai mai duka a ƙirji kamar zai zafi ba, ta ce, "Kar ka ƙara tunanin haka. Ba zan taɓa rabuwa da kai a rayuwata ba. Ko me zai faru? Ba zan taɓa ba yaya Haidar." Haidar ban san lokacin da ya rungume ta ba. Kunya kamar Kalisa ta nutse a ƙasa a gaban su. A gaban su da Ummi. Da sauri ya ƙwace jikinta ya ɗan sosa kai ya koma ya zauna. Haidar Abuja ya fita daga ɗakin da sauri cikin dabara. Zulaihat ita ma ta fito daga ɗakin Kalis a zuciyar shi. A zuciyar shi ya ce, "Ina ma ni da cucuna ne muka rungume haka." Da sauri ya kawar da tunanin cucu a ran shi don ya tuna abin da ta yi. Da sauri ta bi shi yana shirin shiga fat ɗinsu. Ta ce hai. Ta riƙe kwankwaso. Haidar gaban shi ya buga, ya juyo ya ɗaure fuska ya ce, "Lafiya?" Zulaiha ta kaɗa mai idanuwanta wanda hakan ya sa numfashin Haidar ya kusa ɗaukewa. Ta ce, "Na zo na gargaɗe ka ne, kar ka sake yi ma yayana rashin kunya, in ba haka ba wallahi sai na zane ka." Haidar Abuja duk fushin da yake ciki shi yin dariya ba sosai har da riƙe ciki. Ya kalle ta sama da ƙasa ya ƙara fashewa da dariya. Zulaiha ta kuloji take kamar ta rufe shi da duka. Ya dago kanshi ya ce, "Kin ga, ki ga da wanda kike magana. ‘Yar yarinya da ke ce zaki da ke ni, ke da ko Khalisat ma ta fi Khalisat ita ma ta fi ki ƙiba." Ya fashe da dariya ya ce, "Zo ki da ke ni ɗin na gani." Zulaihat ita dole ya ɓata mata rai ta dunƙule hannu za ta dake shi. Fusgo ta yayi ta faɗa ƙirjin shi ya kankame ta a jikin shi yana ƙare ma fuskar ta kallo. Kyakkyawa ce sosai kamar ta ɗaya da Haidar, sai dai ita ba ta da ƙiba. Ko Khalisat ta fi ta cika kuma za ta girmi Khalisat da shekara 1 ko 2. Zulaiha ta yi ta yi ta ƙwace kanta ta kasa, sai da Haidar ya ji tsiga jikin shi ya fara tashi ya sake ta da sauri ya ɗaga mata gira ya ce, "Please gobe ma ki ƙara zuwa duka na, I'm sure zan sha kuka da Zulaiha daga Nijar. Na san zan sha kuka sosai." Zulaiha daga Nijar ta zana Dr. Haidar ya kashe mata ido. Da gudu ta bar wajen ta ce, "Mugu kawai, kuma Allah ya isa da karin gumi ni." Bayan sallar magariba da Hajiya bin Nazir da Kalis a ɗakin mu. Dad ya ce, "Kalis, duk da ni ne babanku, amma zan so na ji ra'ayinka akan Khalisat. Ta bi mijinta gida ya yau koya kake so?" Kalis ya ce, "Dad, kai ne babanmu, duk abin da ka ce shi za mu bi, ba sai ka shawarce ni ba." Dad ya ce, "Allah ya maka albarka." Dad ya ce, "Hajiya bin Nazir, ke me kika ce?" Ta ce, "Alhaji, ni nawa ina so ta bi mijinta yau. Shekara 5 ba sa tare. Kar mu ƙara riƙe mai mata, kar mu shiga haƙƙinsu. Na lura Haidar Nijar na mugun son matar shi, idan ya so gobe a kai mata kayan ɗakin ta can Kaduna." Alhaji ya ce, "Dama abin da nake so ni ma kenan." Kalis ya ce, Da Haidar fa?" Hajiya bin Nazir ta ce, "Ban san ko kun lura ba. Wallahi tun daga ranar da Haidar Abuja ya waya da Zulaiha ya fara santa. Ban gaskata hakan ba sai da na ga yadda yake kallon ta yau. Matsalan shi guda ɗaya, bai san me yake so ba. Ko dan bai taɓa soyayya ba ne hala, amma lokaci na san zai gane wa yake so cikin Khalisat ko Zulaihat." Alhaji ya ce, "Mu je mu sanar da su." Duk suna falo Zulaihat ta saki jiki suna ta shan hira. Suka zauna da ya ce, "Haidar, yaushe za ku wuce?" Shafa kan shi yayi ɗan kalli Khalisat wanda hankalinta na kan firar da suke. Ya ce, "Dama yanzu za mu shiga hanya." Da ya ce, "To alhamdulillah, dama zan faɗa maka ne ka tafi da matarka.
Gobe za a turo kayanta Kaduna. Haidar ko kunya ya dinga zuba ma Dad godiya. Kalisa ta ɓoye kanta a cikin Zulayat da Tima sai mun tsaninta suke. Ɗaki Hajiya Binazir ta kira Khalisat ta sa ta ta wanka, ta ba ta wasu magunguna da turare ta shafa ta kuma sha, sannan ta ba ta wani uban sules pink mai kyau da masifar kyau ta ce ta saka, sannan ta rufe mata fuska aka fito da ita. Wani kuka ta ji ya zo mata, ta kankame mom tana kuka. Da kyar Kalis ya fito da ita daga ɗakin, shi ma ya rungume ta ya ce, "Lil sister, ki ma mijinki biyayya. Duk ran da za a shiga kotu za ku zo don ki ba da shaida. Haidar ma haka, kin ji?" Ta girgiza kai tana kuka ta ce, "Yaya, ba na son na tafi." Ya ce, "Ya kamata ki tafi, auren kenan, zan zo in dinga duba ki, kin ji, haka ko ba haka ba?" Haidar Abuja haƙuri ya ce a yi haƙuri. Zulaihat, Tima da Ummi suka shiga mota sojar da ya kasu, ita kuma Khalisat. Khalis ya sa ta a motar mijinta. Haidar Nijar ya fito suka rungume juna da Khalis. Khalis ya ce, "Ga amanar ƙanwata nan na baka, ka ci gaba da shan magunguna da na baka, insha Allah za a dace." Haidar Nijar ya ce, "Na gode sosai, Allah ya bar zumunci." Ya ce, "Ina Haidar Abuja?" Haidar ya tafi ɗaki ya mai sallama, Duda bai amsa ba, amma sai da ya ƙara ba shi haƙuri sannan ya fito ya shiga mota suna ɗaga mai hannu. Motansu ya fita daga gate suka ɗau hanyar Kaduna. Khalisat sai kuka take, ni kuwa na ce kukan gulma ne, in kin isa kin kusa amurcewa shine kike kuka. Kalisa ta dinga rafka uban kuka a mota, hankalin Haidar ya yi fakin gefen titi. Hannun shi ya kai ya rufe mata baki, ya kura mata ido. Tunda yake Khalisat bata taɓa mai kyau irin yau ba, ta ci gaba da kukan kamar bata san ita yake kallo ba. Jawo ta jikin shi ya ce, "Mai Jidda, wannan abin da ba shine abin da yake so ba ko?" Ta ce, "Ni ai na fi son gidanmu." Ta ƙara fashewa da kuka har da ya rufe hannu ya tsaya kawai yana kallon ta. In tana irin shagwaɓan nan burge shi take, shi yasa baya son ta daina, amma dai baya son kukanta. Ya kai hannu ya share mata hawaye ya ce, "Kar ki ƙara min da hawaye na, akwai randa za su zubo, zubowa mai dalili." Ta ƙara fashewa da wani irin kuka ta turo bakinta. Hannun shi ya kai ɗaura kan bakin ya ɗan ɗaure fuska ya ce, "Ke, ke?" A ɗan tsorace ta kalle shi ya ce, "Kin min shiru." Ta yi raurau da ido da gyara zama, ya ɗaura hannun shi a kan ƙirji ya ce, "Ina ganin dai yau kuka yake jin yi ko?" Ya ciro wayar shi ya ce, "O yayi ta yi na ɗaukan ki." Hannun da ta rufe tana wayo, "Ummi, kin ga yaya Haidar ko?" Wannan shine karo na farko da ta ji Haidar ya ƙyalƙyale da dariya. Sai ta tsaya tana kallon shi. Dariyar ta yi mai kyau sosai. Ya yarfa hannu ta ce, "Wallahi ni ka lallashe ni." Ya murguɗa mata baki ya ce, "Na ki ɗin." Faduwa ta yi jikin shi tana wani kuka a hankali. Hannun shi ya sa ya ɗago kanta ya ce, "Mai Jidda, ina son ki sosai, I love you. Komai naki na daban ne. I love you." Cikin kuka ta ce, "I love you more." Ya ce, "Yanzu kin ga ƙarfe 10 kuma ke di za mu. Ki bari mun je gida sai na lallashe ki ko?" Ta ce, "Ka min alkawari." Ce, "Yes madam." Ya tada motar, duk sakan yana kallon ta, limshe ido ta yi har bacci ya awon gaba da ita. Ƙarfe 1 daidai suka sauka a gidansu da ke Alhaji Estate Kaduna, tuni Kalisa ta daɗe da bacci. Sai da yawan mai gadi ya zo ya buɗe mai, suka gaisa ya ce, "Yallaɓai, Ummi ta ce min kayan amarya, ina take ne?" Haidar ya murmushi ya ce, "Tana bacci, amma gobe za ka ganta sai ku gaisa." Ya ciro kuɗi ya bashi ya karasa cikin gidan ya yi fakin, shafa mata fuska ya dinga yi. A hankali ta buɗe idonta sai kuma ta koma bacci. Dariya ya gyara hannun rigar shi ya ɗauke ta cak kamar yarinya. Shi da yana mamakin rashin nauyin Khalisat. Falon Ummi ya shiga. Ummi, Tima da Zulayat suna zaune, su tuntuni suka iso. Zulayat ta muntsini Tima. Tima ma haka suka wani fashi da dariya. Haidar ya balla masa rara. Ummi ta ce, "Haidar ta yi bacci ne?" Ya ɗan sosa kai ya ce, "Eh." Ummi ta ce, "To kai ta ɗakin su Zulayat mana." Ya ɗan sosa kai ya ce, "Ummi, dama na ga ɗakin gado yana nan. Ga su su kuma su uku ya musu kaɗan." Ummi ta yi murmushi irin nasu manya ta ce, "To kai ta fat ɗinka, dama a gyare yake." Da sauri ya juya ya kara banko masu Tima harara, suka yi dariya ya fita daga ɗakin. Kan gadon shi ya shimfiɗe ta ya je wanka ya fito ya ɗau gadon don ya rage mata kayan jikinta.
Takalmin kafanta ya fara cirewa a hankali, ya zage zip ɗin rigarta, ya cire mata rigar ya ƙurawa halalinta ido, ya zame siket ɗin ya ta ƙare mata kallo. Sai wajen asuba sannan ya ƙyale ta. Kalisa ta tashi ta buɗe idonta ta hango Haidar yana kan dadduma. Miƙewa ta zo yi ta ga gaba ɗaya ba komai a jikinta. Da sauri ta koma cikin bargon. Mamaki take wa ya cire mata kaya. Zanin gadon ta jawo ta miƙe. Bayi ta shiga ta yi wanka sannan ta dawo ta zuga doguwar riga ta sa hijabi ta zauna. Haidar ya miƙe yana mata murmushi, babu gaisuwa mai Jidda, ya tambaye ta. Ta shiru, ya ce bari na je masallaci. Ita kuwa take kallon shi, ya san me take mafishi, in ya biye mata ma ba zai samu sallah ba, ya sa ya tafi. Sai da ta yi sallah ta yi karatun Alƙur'ani sannan ta ƙara wani wanka ta sa atamfa mai kyau ta fito daga sashin tana ta tafiya. Wani sashi ta gani ta buɗe ta shiga. Muryar Tima da Zulaiha ta ji a kicin. Da sauri ta karasa suka hau ihu. Matar yaya Haidar hakin tashi. Kunya ya kama ta suka raka ta ta gaida Ummi. Sannan suka ci gaba da haɗa breakfast ɗinsu. Suna cikin yin breakfast Haidar ya shigo. Yana sanye cikin kayan sojoji. Ya yi kyau sosai. Ya zauna kan dining idon shi akan Kalisa da ke cin abinci kanta a ƙasa. Ummi ta ce, Haidar har ka shirya? Ya ce, eh Ummi, jibi zan dawo sai na ɗauke ta, mu koma barrack ɗin. Ummi ta ce to, Allah ya kai mu. Bayan sun gama breakfast Kalisa ta bi su Zulaiha ɗakin su. Duk kunya Haidar take, haka nan ya tafi ba tare da sun yi sallama ba. Haidar ya je barrack gidan shi ya sa aka gyara, ya zuba haɗaɗɗun furnitures, ya ma Kalisa akwati na gani na faɗa guda 12, ya sanyo mata English wears da yawa da night wears kala-kala, komi na gidan sai da ya canja. Ranar Laraba da yamma ya dawo, lokacin Kalisa na kwance kan gadon Zulayat tana karatun wani littafi suna Janan. Littafin na mata daɗi sosai. Tana cikin karatu ta ji an fusge littafin, ta ɗago kanta ta ga Haidar ne yana sanye da kayan sojoji. Ya zauna a kusa da ita ta dogara da kanta ya rungume ta ya ce I miss you sosai mai Jidda. Ya ciro wani doguwar riga mai kyau ya ce gashi ki sa wannan za mu tafi. Ta ce ina? Ya kashe mata ido ya ce gidana a can barrack mana. Ta lankwasa kai, ni ba na son zuwa can. Ya ce please. Da ƙyar ta yarda. Suka yi ma kowa sallama suka tafi. Da magariba suka isa sai kallon gidan take ya mata kyau. Haidar ya jawo ta jikin shi suka shiga har ɗakin shi. A haka ya kai ta bayi ya ce je ki wanka ki zo mu yi sallah. Bayan sun yi ya kawo mata abinci kaɗan ta ci ya zauna kusa da ita. A hankali ta kwanto da kanta kafaɗar shi tana kallon fuskar shi. Ya juyo da idon shi ya kalle ta da sauri ta kulle idon nata tana murmushi. Haidar ya sa yatsan shi a dimple ɗinta ya ce I love you, I love your smile. Kalisa ta rungume shi da sauri yana shafa bayanta. A lokacin isha yayi suka yi tare, tashi ya buɗe wani wardrobe. Ya ɗauko mata wani farin nightwear ya ajiye a kan gadon ya ce mai Jidda ki sa wannan please, ina jiran ki a falo. Ya wuce ya fita. Ɗaukar rigar ta yi ta ga da shi gaba ɗaya rashin shi da sa rigar da rashin shi gaba ɗaya iya cinye ne. Saka rigar ta yi mata kyau kusan rabin kirjinta a waje ta kama kanta da white ribbon ta shafa turarurruka da mom ta bata ta yi light makeup sannan ta ɗau white black bedroom slippers ɗinsa ta sa. A hankali take tafiya cikin kunyar kayan da ta sa har ta kai falo. Haidar na zaune shi ma ya yi wanka ya canza kaya zuwa white boxer da white singlet, miƙewa ya yi yana kallon ta cike da su. Bude ya mata hannu ya yi alamun ta zo, ta je da gudu ta faɗa a ƙirjin shi tana ɓoye fuska. Bakin shi ya kai kunnenta ya ce kin yi kyau mai ji. Wannan shi ne surprise ɗin da zaki bani ko? Wani farin kyalle ya ɗauko ya kulle idon ta, ɗaukan ta ya yi cak kamar baby ya kai ta wani haɗaɗɗen ɗaki ya je ta tsakiyar ɗakin sannan ya buɗe mata idonta. Ɗakin ta bi da kallo babu komai a ciki sai gado an shimfiɗa farin zanin gado. A jiki ya zuba flowers jajaye a kan gadon. Wani katon frame ta gani hotonta tana bacci a kan ƙirjin shi. An rubuta I love you mai Jidda a jiki. Fuska Haidar ta ji ya sauke a kan kafaɗar ta ya ce, Did you love it? Hannunta ta ɗaga ta shafa kan shi tare da lumshe idonta, hankali ta ce I love it and I love you my guardian angel. Juyowa ta yi ya kalle ta ya ce, Ke kaɗai ce wacce ke sa ni farin ciki, ina son ki Khalisat. Ya manna mata kiss a bakin hankali ya ɗauke ta can.
Bakin shi na kan akan wata ya sauke ta akan gado yana mata wani irin kallo na burgewa. Kalisa ta ci baƙar wahalan Haidar kwana 2 ba su rintsa ba. A daren Haidar ya maida Kalisa ɗin shi cikakkiyar mace inda suka raya sunna ma'aiki. Ya wahala shi ma ita ma ta wahala ba kaɗan ba, sai kuka take mai don har ‘'yar sumanta he da ta yi. Baya ga su Kalisa da Kaftin Haidar, abin da ya kowa ya gansu sai sun burge shi. Ya mata wanka ya gasa ta sosai, kwata-kwata ta kasa tafiya. Tuni jikinta ya zafi, zazzaɓi ya rufe ta. Haidar ya ɗauko wasu kayan ya sa mata ya kwantar da ita akan cinyar shi yana bubbuga mata baya. Da ƙyar Haidar bacci ya ɗauke ta. Ɗaukan ta ya kai ta ɗakin ta ya kwantar, shi ma ya shiga ya wanka. Sai da ya sallar asuba sannan ya kwanta a gefen Khalisat yana kallon kyakkyawar fuskarta. Shafa gashinta yake a hankali ya sumbaci goshinta ya ce, "I'm sorry Khalisat, yau na wahalar da ke. I am so sorry." Ya jawo ta jikin shi amma ya ji jikinta kamar wuta tsabar zafi. Lokacin da ta tashi da sabon kuka ta tashi, ya kai ta bayi ya mata wani wanka, shi ma ya mata brush ya fito da ita ya sa mata jumpsuit red sun mata kyau sosai, ya sa mata hijabi da ƙyar ta iya sallah. Bayan ta idar ne ya dawo ya kawo mata tea amma ta kana tana ta sha dan bakinta ba daɗi. Ta fashe mai da wani kukan kuma har yanzu ta ƙi bari su haɗa ido. Haidar ya rungume ta yana shafa bayan ta ya ce, "I'm sorry, ba zan ƙara ba. Na miki da ko?" Ta girgiza kai ya ce, "Ki haƙuri, ba zan ƙara ba kin ji." Ya ɗago kanta ya kalli ƙwayar idonta, da sauri ta sauke nata hankali. Ya ce, "I love you my Jidda. Allah ya miki albarka. Na gode." Turo baki ta yi ta fada ƙirjin shi ta ce, "I love you more." Ya ce ta ɗan daure ki sha tea ɗin ko? Da ƙyar ya samu ta sha rabin kofi. Ya lallaɓa ta ta yi wani barcin. Wayan shi ya ɗauka ya dialing ɗin lambar Dakta. Dr. Yabint ta ce, "Kaftin, ya amarya?" Ya ce, "Dakta Yabint, please matata ba ta da lafiya, ya kamata ki zo." Dakta ta ce, "Sure, gani nan zuwa." Ko lokacin da ta zo Khalisat na bacci, Haidar ya kai ta har ɗakin ya tsaya a wajen. Dr. Yabint ta ce, "Kaftin, a ɗan bamu waje ko?" Ya ɗan sosa kai ya ce, "To dakto. Dama ba ta son allura ne, please kar ki mata." Ya juya ya fita da sauri. Dr. Yabinta ta ce, ta yi murmushi ta shiga duba Khalisat, dama ta san matsalar. Shi yasa ta taho da magungunan da ta gama. Ta fito ta same shi tsaye a bakin ƙofa, sai zagaye yake, kamar Khalisat na labor room. Haidar ya ce, "Dakta, ya jikin, baki mata allura ba ko?" Dakta ta ce, "Ba ka so na mata allura, amma ka mata abin da ya fi allura zafi ko? Haba kaftin, gaskiya a kula da domin wannan ɗanyen aiki ne a wajen Haidar." Ya dokar da kai ta ce, "Koma dai me, ga magungunan da za ta dinga sha nan, kuma ta dinga amfani da ruwa mai ɗumi in za ta yi tsarki." Haidar ya ce, "Thanks." Dakta ta wuce ta tafi. Haidar ya koma ɗaki ya tashi breakfast ya koma ya haɗa ya ci gaba. Yanda ta ga duka ya damu yasa ya ba ta tausayi, yana mata tausa a hankali ta ce, "Ya Haidar." Ya ɗago kan shi ya kalle ta, ta buɗe mai hannu ta ce, "Zo ka ji wani abu." Da sauri ya je ta rungume shi sosai, murya can ƙasa ta ce, "I love you." Hawaye ciko idon shi ya ce, "Ki haƙuri mai Jidda, I'm sorry, na ja miki ciwo." Ta girgiza kai ta ce, "Na ji sauƙi, yanzu ma wanka zan yi." Bayi ya kai ta ya wanko kayan shi ya fito da ita, wata yar shimi wadda ita da rashin ta ma duk ɗaya duk ya sa mata. Ta murmushi ƙarfin hali ta ce, "Mu je falo mu yi kallo." Ɗaukan ta suka zauna kan doguwar kujera tana kan ƙirjin shi a kwance suna kallo yana ba ta popcorn a baki. Suna cikin kallon ne suka ji an danna doorbell. Da ƙyar Haidar ya iya tashi ya kwantar da Kalisa yana mata murmushi ya ce, "Mai Jidda, ban san waye yake son damun mu ba muna amarci. Abinmu." Rufe idonta ta yi tana dariya ya ce, "Kunya ko?" Ya ɗau jallabiya ya sa ya tafi wajen ƙofa yana buɗewa. Wa zai gani? Haidar ɗin Abuja ne. Ya ci baƙaƙen suit da gilas ɗin shi, no respect. Ya bangaje Haidar Nijar ya ce, "Na zo na duba little pumpkin ɗina ne. Ba kai ba." Haidar Nijar addu'a yake.
Allah ya sa Khalisat ta bar falon don babu kayan kirki a jikinta. Haidar Abuja na gaba, Haidar na bin shi a baya, amma ko da suka karasa falon babu Khalisat. Wata boyayyar ajiyar zuciya Haidar Nijar ya sauke. Haidar Abuja ya nemi kujera ya zauna yana cire gilas ɗin idon shi. Khalisat suka ji muryarta cikin kuka ta ce, "My guardian angel, wajen zafi yake mun kuma da ƙyar na iya fitsari." Daidai lokacin ta buɗe ƙofar bedroom ɗin su ta fito. Haidar Nijar ya miƙe da sauri, ita ba ma ta lura da Haidar Abuja ba. Da ƙyar take iya ɗaga ƙafa sai dangishi take, tana wani yarfe hannu tana kukulle ido, hawaye na zuba daga idonta. Haidar Abuja bin ta da kallo, zuciyar shi ya baki da ganin yadda take tafiya, ya san me afkuwa ta riga ta afku. Haidar Nijar ya sauri ya karasa inda take, jalabiyar jikin shi ya kwaɓe ya sa mata a jiki, ya share mata hawaye ya ce, "Ki haƙuri mai Jidda, nan da gobe zai daina miki zafi, kin ji ko? Ni ne ko?" Ta girgiza kai ta ce eh. Ya ce, "An jima zan yi tsallen kwaɗo." Ta yi murmushi cikin kuka. Ɗaukan ta ya zagayo ya zaunar da ita akan kujera ya zauna a gefenta, sai a lokacin ta lura da Yaya Haidar da ke binta da wani mugun harara. Murya na rawa ta ce, "Yaya Haidar, ina kwana?" Wani harara ya wulla mata, ta ɗauke kanta da sauri tana kuka ƙasa-ƙasa. Haidar Nijar ya jawo ta jikin shi tana ƙoƙarin ƙwace kanta, amma ya matse ta ya ce, "It's okay, daina kukan haka nan." Ta kwanta ta kulle idonta, Haidar na shafa mata baya, haka bacci ya ɗauke ta. Haidar ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita akan gado, sannan ya fito falo ya je firij ya ɗauko ma Haidar Abuja Chivita Active sai mai sanyi da glass cup ya ajiye mishi a stool, ya ce, "Kaɗan sha yanzu ko? Ni zan shiga ciki, ka san ba ta da lafiya." Ya juya zai tafi ya ji muryar da Abuja ya ce, "Ka saka min ƙanwata na aura Haidar, ka sake ta." Haidar Nijar ya juyo ya zuba ma Haidar Abuja kyawun idon shi. Haidar Abuja ya ce, "Haidar, na ce ka sake ta, ka sake ta na aura." Haidar Nijar ya saukar da ajiyar zuciya ya ce, "Duk da abin da ka lura zuwanka ɗin nan, still kana son na sake maka ka aura." Haidar Abuja ya ce, "Ba jikinta nake so ba, ka sake ta kawai shine abin da nake so, ƙanwata ce, zan iya zama da ita ko ya take." Haidar Nijar ya ce, "Kai haƙuri, amma aurena da Khalisat babu saki har abada, kama bar maganar saki." A zuciya Haidar Abuja ya ce, "Haidar, ina gargaɗinka, ka sake ta, in ba haka ba wallahi zan kashe ka, na ɗauke ta." Haidar Nijar ya murmushi ya ce, "Ka taɓa ganin inda kaza ta ce za ta kashe giwa?" Ya wata ‘yar ƙaramar dariya ya ce, "Hakan ba zai taɓa faruwa ba, baka da wannan ƙarfin halin Haidar, ba za ka iya ba." Haidar Abuja ya dunkule hannu ya kai ma Haidar naushi a hanci. Cak Haidar Nijar ya riƙe hannun Haidar Abuja, ya yi iya ƙarfin shi ya ƙwace, amma ya kasa. Haidar Nijar ya ce, "Ka taɓa ganin inda dakto ya daki soja?" Cikin kwanciyar hankali, Haidar Nijar ya saki hannun shi ya ce, "Dakto ba zai taɓa iya cutar da soja ba, don haka ka yi abin da za ka yi." Ya juya ya hanyar bedroom. Har zai buɗe ƙofar sai kuma ya juyo ya ce, "Haidar, lokaci ya kure maka, ya kamata ka canja, ka canja." Ya buɗe ɗaki ya shiga ya kwanta kusa da Kalisa ɗin shi yana mamaki ya aka yi Haidar ya san gidan shi na fara. Haidar Abuja ya miƙe ya ce, "Wannan yaƙi da ni da kai da soja da likita, ai kuwa sai na cinye ka." Ya wani murmushi kawai da ya fice daga nan ya juya ya bar ɗakin. Yana fita daidai lokacin direba ya sauke Zulayat, Ummi ta aiko ta ta kawo masa abinci. Mugun mamakin ganin Haidar Abuja, gashi ta gan shi sai wuce yake, fuskan nan ta yi ja. Haidar Abuja yana ganin ta ƙirjin shi ya buga, ya dafe kanshi. Wai me yasa kullum in na ga yarinyar nan sai na ji wani irin abu? Hanyar motar shi ya ba tare da ya sake kallon ta ba. Zulayat ta ajiye kular abincin ta bi shi da gudu ta ce, "Ya Haidar, please ka tsaya." Cika tsaya ba tare da ya juyo ba. Ta sha gaban shawa yana zuba daga idonta ta ce, "Ya Haidar, me kai ma yayana? Me yasa ba za ka ƙyale su ba? Ya Haidar, dan Allah dan Annabi, me yasa baka da mutunci ne? Kai ba musulmi ba ne, baka yarda da kaddara ba? In Khalisat ba matarka ba ce, ka ɗauka haka Allah ya tsara? Al'amarinsa ne ya tsara, me ya kawo ka gidansu da wannan safiyar?" Ta fashe da kuka sosai, sai kuma ta ɗago kanta ta kalle shi, wanda ita yake kallo da alamun maganganunta sun shige shi, kuma ji ya yi kukanta na rasa shi kamar ya lallashe ta. Ta haɗa hannayenta biyu ta ce, "Don Allah na roƙe ka ya Haidar, Ka rabu da 'ya'yana da matar shi, please ka bar 'ya'yana ya huta. Tunda nake da yaya Haidar, ban taɓa ganin shi cikin farin ciki irin haka ba sai yanzu. Dan Allah ka ɓata mai wannan rana. Yaya Haidar, please ka tafi ka ƙyale ɗan uwana shi kaɗai Allah ya bani. Ta tsuguna ta kama kafar Haidar tana kuka sosai, ta ce ka bar yayana ya huta. A hankali Haidar Abuja ya ɗago ta duk da ta kashe mai jiki, ya ce Zulayat, kina so na rabu da yayanki? Kina son na haƙura da Khalisat? Ta girgiza kanta ta ce eh. Ya murmushi ya ce to da sharaɗi guda ɗaya. Ta ce me? Ya ce in har kin yarda zaure ni. In har kin yarda za ki maye gurbin Khalisat a zuciyata. In har kin yarda za ki zauna da ni. Ya ce Zulayat, har in kina so na ƙyale yayanki, ya kamata ki aure ni kuma dolen ki ma. Zulaiha ta ce da cike da mamaki ta tsaya kallon shi babu amsa. Haidar Abuja ya ciro katin shi daga aljihun shi ya ce ga kat ɗina, idan kin shirya bana amsa ki kira ni kuma ki sauri, in ba haka ba. Ya kwafa tare da yi mata ɗaga mata kira ya wuce har da buɗe ƙofar mota zai shiga. Cikin sanyin murya ta ce Haidar. Ya juyo ya zuba mata kyakkyawan fuskar ta a ido, ta share hawayenta ta ce ina son yayana sosai. Yayana ya sadaukar da rayuwarsa daga ni. Yayana JSS3 ya haƙura da karatu saboda dan ya je ya aiki ya samu kuɗi ya sani a makaranta. Yayana shi kaɗai ne nake da shi, shi ne gatana. Duk abin da ke sa ni farin ciki yana min. Yayana bai taɓa farin ciki da murna ba sai da ya haɗu da Khalisat. Yaya Haidar, in har wannan abu zai sa ka bar yayana ya zauna lafiya da matar shi. Ta shanye hawayen idon ta ta ce na yarda zan aure ka. Duk ran da ka shirya ka turo a ɗaura mana aure. A shirye nake da na zama matarka. Ta juya da gudu ta ɗau kular ta shiga gida tana kuka. Haidar Abuja wani daɗi ya ji ya kashe shi kamar ya sha kamar me haka yake ji. Kwanaki sun ja, tuni iyaye aka shiga maganar Haidar Abuja da Sulayat, an sa musu rana wata 2. Yau tarewar Kalisa da Haidar sati 7, sati 7 kenan. Kullum soyayyar su karuwa take, amma har yau Khalisat bata ƙara bari ya yi mata wani abu ba domin mugun tsoronsa take. Ta kasa manta yadda Haidar ya wahalar da ita. Ko kiss ma ya yi kissing ɗinta tsoro take ji ta tashi da gudu. Haidar mutum ne mai haƙuri da juriya duk da yana buƙatar ta, amma duk idan ya neme ta ta ce tana jin tsoro, ƙyale ta yake haƙura ya shanye buƙatar dan shi Khalisat yake so ba jikin Khalisat ba. A yau ne ta kama Litinin, Haidar bai je aiki ba saboda ciwon cikin da ya sa shi a gaba sosai. A yau ne kuma suka amshi baƙuntar Kalis Khalisat. Khalisat mai murna take, Kalis ya ce ina mijinki? Ta ce yana ɗaki bai da lafiya. Ta kai Kalis ɗakin Haidar. Kalis ya kalle ta ya ce, Sista, ba mu waje na duba shi. Ke ki min abincinki mai daɗi. Kalis ya kalli Haidar ya ce me ke damun ka? Haidar ya miƙe da kyar shi da leɓe a hankali ya ce ba komai, kawai da ya ciwo cikina ne yake ciwo. Kalis ya cire farin gilas ɗin idon shi ya ce Haidar, kar ka min ƙarya, na yarda da kai, don haka ya kamata kai ma ka yarda da ni. Ka ɗauke ni a matsayin abokinka, me ke damun ka? Haidar ya ce ki cikina na ciwo da gaske, sai kuma wajen gabaki ɗaya ciwo yake min, ban san me yasa ba. Kalis ya duba shi yana murmushi ya ɗago ya ce ka fara samun lafiya ne. Ya koma falo ya shigo da wasu ya ba ma Haidar ya ce waɗannan maganin ka dinga shan su kullum sau ɗaya, insha Allah kwanan nan matsalar ka za ta tafi. Issue ɗin ciwon ciki kuma matarka kake buƙata. Faɗa kuke ne ko me? Haidar ya ce a'a. Ya ce to me yasa kake cikin wannan yanayi? Haidar kunya ta kama shi ya shiru. Kalis ya ce ka bani amsa. Kalisa tana kakanta take ko? Yau za ta ce gidansu, bari na je na same ta. Ya miƙe da sauri Haidar ya kama hannun shi ya ce haba Kalis, ba haka ba ne. Kalis cikin faɗa ya ce to ya ne mutum da matar shi, amma za ka je ka samu wata matsala ana ƙoƙarin shawo kanta da. Haidar ya ce Kalis tsoro take shi tun lokacin da muka haɗu farko, ni kuma ba zan iya takura mata ba. Zan bar ta har sai ran da tsoron ya fita a ranta. Kalis ya ce ashe za ka mutu a haka kam, waye bai san ta da tsoro ba? Ka biye mata wallahi kai za ka cuci kanka. Ko da da ƙarfi ƙarfi ne ka je kwaci haƙƙinka, in ba haka ba kuwa za ka je ka mutu. Haidar ya ce no, ba zan iya ba, Khalisat nake so ba jikinta ba, in har tana tare da ni ko da babu abin da ke haɗa mu, ni ina cikin farin ciki. Wallahi Kalis, Kalis ya riƙe hannun Haidar ya ce, Haidar, gaskiya na yi murna wanda yanda kake son ƙanwata, amma ya kamata ka fuskance ni, kai namiji ne, kai ne mai gidan, ba komai ba ne Khalisat za ta ce ka dinga mata ba, ba komai ba ne za ta dinga yi ka ƙyale ta, ya kamata ka koya wa kanka kowace mata haka take wajen mijinta. A hankali take zuwa ta saba, ya kamata dai ka san abin yi. Haidar ya ce to Kalis na gode, kai ma ya maganar cucu. Kalis ya ce ni ba zan iya maka ƙarya ba, ina mugun santa, kullum tunaninta nake, amma na kasa yafi mata, ɓoye min gaskiyar da ta yi. Sana ranar Monday mai zuwa za mu shiga kotu. Ku zo mamajiya Hajiya bin Nazir ita ce lauya da ke kare mu, don haka ku shirya. Khalisat za ku tabbata a kotu domin za ta ba da shaida. Haka suka ci gaba da fira sai yamma ya tafi. Ranar da daddare bacin sun kwanta, Khalisat na kan ƙirjin shi ta lumshe ido, a hankali ya fara shafa bayanta tana ji ya kankaro wajen ƙirjinta. Ta zabura ta miƙe da sauri tana kunna wuta. A hankali ta ce ya Haidar me kuma kake haka? Murya a dishe ce Khalisat ina buƙatar ki. Jikinta ya fara rawa ko ina. Ya Haidar wallahi mutuwa zan yi in ka sake yi, da zafi wallahi kuma tsoro nake ji. Matsowa ya kusa da ita ya mana mata kiss a baki ya ɗago da kanshi ya ce na miki alƙawari ba za ki ji komai ba. Gani ta abin ya fara wuce gona da iri. Ta ga dai abin gaskiya ba za ta iya jurewa ba, nan ta saka mai wani kuka kamar za ta shiɗe. Ta ce tsoro nake ji. Da ya ga ta tsorata sosai ya sa ya ce na ji mai jidda, zo mu kwanta, babu abin da zan miki. Tana ɗarɗar ta koma ƙirjin shi ta kwanta, ta limshe ido har bacci ya gaba da ita. Ranar Haidar da ƙyar bacci ya kwashe shi da ciwo ya dinga yi cikin dare. Tun daga ranar ya ƙyale ta, ya zuba mata ido. Ranar Sunday ya ce ta shirya su je gidan Ummi. Daga nan kuma ranar Monday za su ɗau hanyar Abuja. Ta dinga murna suka tafi da yamma. Ummi sai nan nan take da Khalisat, Zulaihat ma tana ta murna. Bayan isha Haidar ya shigo, Ummi na falon ya yi ma Khalisat alamu da ta taho su tafi ɓangaren su, amma kirikiri ta ƙi tashi don kunyar Ummi take sosai. Hakanan ya musu sallama ya tafi. Khalisat da Zulaihat suka tafi ɗaki har sun kwanta. Ummi ta shigo ta miƙa Khalisat wani abu ta ce shanye shi. Khalisat ta shanye tas ta miƙa mata wani ta ce je ki tsarki da wannan. Gobe da safe ma haka za ki yi tsarki da shi. Ta ce to Ummi. Zulaihat sai dariya take ƙasa-ƙasa yanda ta ga Khalisat na yi da baki da alamun maganin da ɗaci. Sai da Khalisat ta gama ta fito ɗaki Zulaihat suka kwanta. Da sassafe Ummi ta tashe su kowa ya sallah sannan suka yi wanka. Khalisat ta ƙara yin tsarki da maganin sannan ta amma ta rasa mai yasa yau gabanta ke ta faɗuwa. Tana fitowa ta zura hijab ɗin. Ummi ta ce ina zaki? Ta ce kayana zan je na ɗauko suna fat ɗinmu. Ta wuce ta tafi. Tana shiga ta cire hijab ɗin daga ita sai ɗan ƙaramin towel. Tana shiga ɗakin ta hango Haidar a kan gado yana riƙe da ƙirjin shi. Da sauri ta hau gadon ta ɗago shi ta kwantar da shi a kan ƙirjinta. Ya Haidar menene? Ya ce mai jidda gabana sai faɗuwa yake. Ban san me yasa ba. Khalisat ta ce ni ma haka yaya. Buɗe idon shi yayi da suka yi ja ya kalle ta ya riƙe hannunta ya ƙara gyara ma kan shi zama a ƙirjinta. Ya ce Khalisat koma me zai faru duk ba mu sani ba. Please ki bari na ji. Mu kasance tare kafin ya faru. Ki bari na samu natsuwa. Ina buƙatar ki sosai. Khalisat kar ki ja na mutu da buƙatar ki a raina. Khalisat ta rufe bakin shi da sauri ta ce yaya please ka daina maganar mutuwa. Babu abin da zai faru. Please mu fasa zuwa Abuja, ina ji a jikina ko ma me zai faru da mu ba abu ne mai kyau ba. Dan Allah. Haidar ya girgiza kai a hankali ya ce ina buƙatar ki mai jidda. Yanda ta ga ya langaɓe ya kudindine jikin shi yana abu kamar mara lafiya ya sa ta tsorata sosai. Da sauri ta kwance towel ɗin ta yar ta kankame shi tare da kulle idon ta kam ta ce gani ya Haidar, amma please ka sani tsoro nake ji. Murya da ƙyar ya ce to. Kamar mahaukaci haka ya fara mata wasanni kala-kala. Khalisat ta ci wahala ta dinga mai Haidar kuka amma bai ƙyale ta ba har sai da ya nutsuwa. Agogo ya kalla ya ga ƙarfe 9 gashi Kalis ya ce 11 za a shiga kotu. Da sauri ya sunkuci Khalisat wanda take kaman gawa ya kai ta bayi ya gasa ta shi kanshi ya san ta wahala kamar bai taɓa yi da ita ba haka ya ji ta.
Yau bayan ya mata wanka ya dawo da ita kan gadon ya shirya, shi ya mata komai, ya shiga shi ma ya fito. Zama ya gefenta kan gado yana kallon ta yanda gashinta ya barbazu duk ya manne a fuskarta, gashi suna da gardaruwa, ya ga ta ƙara kyau sosai. Ai gadon baya ya rungume ta ya ce, "Na gode Khalisat, please zan ƙara." Bai jira me za ta ce ba ya fara, "Khalisat ta wahala iya wahala, kamar za ta mutu saboda zafi har bata iya waye ba." Rungume ta yi tsam a jikin shi ya ce, "Thanks my Jidda. Hakika na samu nutsuwa yau." Ya kalle ta ya ce, "Kin yafe min?" Ta girgiza mai kai tana hawaye, sumbaci bakin ta ya rungume ta sosai ya ce, "Na gode yar aljanna." Kallon agogo ya ga 9:30, da sauri ya kai ta bayi ya musu wankan tare. Ko daga hannu ta kasa, ya ɗauko kaya ya sa mata, shi ma ya sa nashi. Sai da ya shirya su tsaf ya daga ta da kyar take tafiya. Ya taɓa fuska ya ce, "I'm sorry my Jidda." Ɗaukan ta ya kai ta mota ya sa ta, sannan ya tafi sashen su Ummi. Duk sun shirya suna falo, ya sauka ya ce, "Ummi, mu tafi." Ummi bata ce mishi komai ba don ta fahimci komai. Zulaiha ce ta ce, "Yaya, me ka tsaya yi? Har 11 fa ya kusa, kuma 11 za a shiga kotu, yanzu 9:30. Yaushe za mu kai da wuri?" Ya ɓalla mata rara ya ce, ta ce, "Ina ƙawata?" Ɗauke kai ya bata amsa ya ce tana mota, kawai ya sa kai ya fice. Kafin ta wurgo mai wata tambayar a gaban Ummi, shi ya fara shigowa motar ya ga Khalisat ko motsin kirki ba ta iya yi, ya sumbaci goshinta ya ce, "Mai Jidda, sorry." A hankali ta girgiza mai kai, ya matso da fuskar shi saitin bakinta ya ce, "I love you my lazy wife." Raguwa kawai, ya sumbaci bakinta cike da shagwaɓa. Ta rufe hannu ta ce, "Ni ba raguwa ba ce." Zai yi magana ya ga Zulaihat da Ummi sun iso. Khalisat ta kasa ɗago kanta saboda kunyar Ummi da take daga zuwa ɗauko kaya. Haidar ya ja motar da wani irin gudu suka wuce gaba ɗaya. Ya juyo kalli Khalisat ya ga baccin gajiya ya kwashe ta. Wani tausayin ta ya kama shi. Ƙarfe 11 daidai aka fara shari'a, inda Barista Umar Zaki ke kare Abban Cucu da tawagan shi. Barista Benazir Umar ke kare Haidar Family. Kotu ta cika makil, 'yan uwa da abokan arziki na Alhaji Haidar duk sun hallara, yayin da 'yan uwa Abban Cucu su ma sun hallara. Sai Haidar ne kawai ba su iso ba. Ƙarfe 11:05 alƙali ya shigo kotu, za a gabatar da shari'a. Hajiya Benazir ta damu sosai saboda Khalisat ce shaida ta farko da za ta fara gabatar ma da kotu. Duk suna zaune aka gabatar da Abban Cucu gaban kotu da yaran shi su mai gida, su mai gadi da sauran ragowar 10. Abban Cucu bin mutanen kotun ya yi da ɗaya bayan ɗaya, bai ga 'yar shi Cucu ba. Take ya sauke ajiyar zuciya. A zuciyan shi ya ce, "Cucu, in har kin zo kotu kin ba da shaida a kaina, wallahi sai na kashe Khalisat ɗin a gabanki. Dama dai na san ɗaurin rai da rai za a mun." Hajiya Benazir ta juyo tana ta kalli Khalis da ke kujerar bayanta ta ce, "Ka kira su. Haidar, ka ji inda suke, yanzun nan za a fara." Ko da aka kira su Haidar suna zuba. A hakan ma dan yana mugun gudu. An fara shari'a, inda Hajiya Benazir ta nemi daman yi ma Abban Cucu tambayoyi, aka fito da shi. Take Abban Cucu, kana da hannu a kisan Alhaji Haidar da matar shi Hauwa Jabo? Ta tambaye shi. Ya taɓa fuska ya ce a'a. Ta ce, kana da hannu a makantar da ya kama ‘yarsu Khalisat? Ya ce a'a. Ta ce, ko za ka iya bayyana a kotu yadda aka yi Alhaji Haidar ya yi signing document ɗin da ya nuna dukiyar shi ta dawo taka? Lauya Umar Zaki ya ce, "Objection, your honor. Wannan tambaya bai dace ta kawo ta ba." Alƙali ya gyara tabaran idon shi ya ce, "Objection overruled." Hajiya Benazir ta yi ƙaramin murmushi tare da gyara tsayuwa ta ce, "Abban Cucu, amma amsa nake jira." Ya yi wani murmushi ya ce, "Har ofis ɗina ya zo ya same ni, ya bani takardun na signing." Hajiya Benazir ta ce, "Dama ba an taɓa signing ɗin important document haka ba tare da shaidu ba, kuma Alhaji Haidar bai taɓa yin wani abu ba tare da ya shawarci wanshi ba. Wannan ya nuna mana da wani abu a ƙasa. Zai zamto kai ne kai takura shi ya signing har ka kashe shi saboda kar ya tona." Lauya Umar Zaki ya sake tashi ya ce, tana faɗan haka ba tare da wani hujja ba. Alhalin ya ce ba shi yayi, ya kamata ta gyara kalamanta. Alƙali ya ce haka ne, Ya kalli Hajiya Binazir ya ce, "Ya kamata ki gyara tambayoyinki. Na gode ya mai girma mai shari'a, amma ban da wata tambaya yanzu, sai dai zan so kotu ta ban dama na gabatar da shaiduna." Alƙali ya ce, "An baki dama." Kalis da yanzu nan suka gama waya da Haidar ya ce, "Yanzu haka ya shigo Abuja ya faɗa mana." Hajiya Binazir ta ce, "Your Honor, shaiduna ba su riga sun iso ba, ina roƙon kotu da ta ƙara mana lokaci." Alƙali ya ce za a je hutu na minti 20, in bar har ba su iso ba zai yanke hukunci. Haidar Nijar gudu yake kamar zai tashi sama. Kalis da Haidar Abuja tsabagen ƙosawa fitowa wajen kotun da suka ji suna jiran su Haidar. Minti 20 ya cika, alƙali ya shigo amma shaidu shiru. Haidar motar su na kunno kai ya yi fakin, Ummi da Zulaihat suka fito. Kalisa ta kankame Haidar tana kuka. "Yaya, tsoro nake ji kuma gabana na faɗuwa." Ya mata kiss ya ce, "Kar ki ji tsoro, ki faɗi gaskiya, zan tsaya kusa da ke kin ji." Ya ce, "Oya fito." A hankali take tafiya tana zafin da take ji. Kalis ya ce, "Yi sauri mana little sister," amma ta kasa. Haidar Nijar ya gyara hannun rigar shi ya yi ya ɗauke ta cak sai cikin kotu. Daidai lokacin alƙali na shirin yanke hukunci. Abban Cuci sai murmushi yake. Haidar ya ajiye Kalisa da gaban kotu ya sosa kai yanda ya ga ana kallon shi da kayan sojoji a jikin shi. Ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, kafar take ciwo." Ya juyo da sauri ya samu waje ya zauna. Khalisat kanta a duke saboda yanda Haidar ya bata kunya. Hajiya Binazir ta taso da murmushi a fuskarta ta ce, "Khalisat, muna so ki faɗa mana duka abin da ka sani." Raurau ta yi da ido za ta yi kuka tana kallon Haidar. Ya girgiza mata kai kar ta yi, kar ta yi, ta shanye hawayen. Ta fara bayani ta faɗi komai. Umar Zaki ya zo duk yanda ya so ya yi confusing Khalisat ya kasa. Haka aka ce ta je ta zauna. A hankali take tafiya ta je ta zauna kusa da Haidar. Shi ma aka kira shi ya je ya faɗi abin da ya sani. Ya koma kusa da Khalisat da ke kuka sosai. Yau ta ƙara tunawa da mom ɗinta Jabu. Ya ɗaura kanta ƙirjin shi yana lallashi. Hajiya Binazir ta ce, "Ina so na gabatar mana da kotu shaida ta ta ƙarshe mai suna Aisha Cucu." A hankali take tafiya tana ɗago doguwar riga pink tasa ta yi kyau sosai. Abban Cuci gaban shi faɗuwa yake sai kallon ta yake amma ta ki bari ya sada ido. Hajiya Binazir ta ɗauko wasu files guda biyu da bindigogi biyu 10 sai kuma waya ta miƙa aka ba alƙali. Ta ce wannan fayil ɗin document ɗin da suka yi signing ɗin ne iri ɗaya ne dukansu, sai dai ɗaya akwai jini a takardun, ɗaya kuma babu. Pistol ɗin nan kuma a ɗakin shi cikin loka Cuci ‘yar shi ta gani, sai kuma wayan nan da ta recording ɗin Cuci ta yi ne lokacin da babanta yake amsa laifin shi ya kashe su, ya kuma yi threatening ɗinta cewa idan ta faɗa zai kashe Khalisat ɗinsa, sai ta kasa faɗa. Ta ce, "Cucu, faɗa abin da kika sani." Hawaye ya sako daga idon Cucu ta ce, "Kafin na faɗi komai ina so kowa ya sani wannan shine shawarar da na yanke mafi muni a rayuwata. Na tabbatar da laifin babana. Ba zan iya tsayawa ina kallon shi yana kashe mutane masu gaskiya ba. Ya kamata na tsaye da shi. Dad, na san abin da na yi duniya za ta zage ni, za ta ce wace irin ‘ya ce ni, amma abin da na sani shine adalci ya fi komai. Kowane ne mutum a wurinka in ya saɓa ma shari'a dole a hukunta shi, in an hana ga hakan zai rage masu laifi a duniyar mu ta yau." Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Yar, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yafe mu." Hajiya Binazir ta dafa ta ta ce, "It's okay." Ta shiru. Ɗago kanta ce ta kalli babanta ido cikin ido ta ce, "Eh, mahaifina ne shi ne mai laifi. Shi ne ya kashe iyayen Khalisat, shi ya kashe su, ya kuma makantar da Khalisat, ba su kaɗai ba ma, mai aikin gidanmu ma haka, sannan su mai gadi ma gaba ɗaya tare suka aikata wannan abin." Lauya Umar Zaki gaba da ya kasa magana, kowa ya kasa magana, mamaki ake wace irin yarinya ce haka. Ni kuwa maman Shakur na daka tsalle na ce, "Sweet pie ɗina kenan, Cucu." Ta je ta zauna, alkali ya play recording kowa ya ji, sannan ya duba files ya ga bambanci, ya ba da pistol ɗin aka tafi da shi lab domin a yi testing. Cikin minti 20 aka dawo aka duba fingerprint ɗin ya yi matching da nasa da nasu. Alkali ya gama rubuce-rubuce sannan ya ɗago ya ce, "A yau kotu ta yanke hukuncin, shaidu da komai sun nuna ma ɓaro-ɓaro cewa Abban Cucu shi ya yi kisan da yaran shi, kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Zama gidan yari na shekara 32 tare da horo mai tsanani. Alkali ya buga kowa ya miƙe ya fita, fitowa waje aka yi. Cucu kuka, Khalisat ma kuka take. Suna fitowa waje Khalisat ta rungume Kalis tana kuka, ya share mata hawaye ya ce, "Komi ya zo ƙarshe, sista." Shi ma ya ɗan fashe da kuka. Ta Hajiya Binazir suna ta lallashin su. Khalis ya ce, "Wai yaushe Cuci ta zo kotun nan?" Hajiya Binazir ta ce, "Tare muka zo, na barta a mota na ne. Yarinya har ofis ta zo ta kawo min shaidu, ni ma na yi mamaki. Yarinyar dai ta yi namijin ƙoƙari, sannan kuma ita ce ta tabbatar maka da zargin da kake mata, ba kai daidai ba." Jikin Kalis ne ya sanyi ya ce, "Mom, na yi nadamar abin da na mata." Haidar Abuja ta ce, "Sai ka bata haƙuri." Haidar Abuja ya ce, "Sai ka bata haƙuri." Kalis ya ce hakan za ta yi. Duk suka ci da hira. Cuci ta fito daga kotun tana tafiya hankali, Kalisa ta fara zuwa inda take. Ta rungume ta sosai suka fashe da kuka. Cuci ta ɗago ta ta share mata hawaye. Cuci za ta yi magana ta ga an fito da babanta da ankwa a hannun shi, suka juya suna kallon shi. Haidar Nijar kasancewar ya san Kalisa na tsoron mutumin. Ya taho wurin da sauri tare da cewa, "Mai Jidda." Ta juyo da kanta ta kalle shi, yana tafiya ne. Bai ga ya ƙaraso inda take ba. Cucu tana kallon babanta ta ga ya sa hannun shi biyu da ke kulle da ankwa a cikin rigar shi ya ciro bindiga. Ya saita Khalisat. Cucu ta ce, "Khalisat," tare da tura Khalisat. Tus kake ji. Bullet ya sauka a hannun Cucu. Take ta faɗa ƙasa. Hannunta na zubar da jini. Khalisat da ke ƙasa ta miƙe tsaye da sauri daidai lokacin Abban Cucu ya ƙara sakin wani harbi na biyu. Wani tsalle Haidar ya yi ya tura Khalisat ta faɗa kan Cucu. Bullet ɗin ya sai cikin Haidar. Haidar ya faɗi warwas a ƙasa tare da ɗaura hannayen shi kan gefen cikin shi inda ya harbe shi, yana numfashi sama-sama. Abban Cuci da ya dawo kamar mahaukaci ya ƙara pulling trigger ya ce, "Ai wallahi yau Khalisat sai kin mutu." Polis ɗin da ya riƙe shi ne ya ce, "Alhaji, ban bindiga, mun yi da kai mutum ɗaya kacal za a kashe." Abban Cuci ya juyo ya harbe shi, take ya faɗi ya mutu. Ya ce, "Duk wanda ya matso kusa da ni sai na kashe shi. Ɗaya mutum ɗaya kacal nake so ta mutu, ita ta ja min komai." Abban Cuci zai yi harbi na huɗu ya ji tus, polis ɗin da yake riƙe mai gadi ya harbi kafan shi, faɗuwa bindigar ta yi aka ɗauka. Tuni sojoji da polisawa sun cika harabar kotun. Kalis ya gudu kan Cucu ya riƙe hannunta da yake ta zubar jini ya ce, "Ki tsaya da ni." Kalisa ta koma kusa da Haidar, ɗaura kanshi ta yi a cinyar ta tashi. "Ya Haidar, kar ka mutu, ina roƙonka ka tsaya tare da ni." Ta fashe da kuka sosai tana girgiza kai. A hankali ya buɗe ido, hannayen shi hawaye hannayen shi da ke kan cikin shi inda aka harbe shi yake ta zubar jini. Ya daga ya kama fuskarta. Tashi murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Mai Jidda, ki daina kuka." Ya yi tarin jini. Kalisa ta riƙe hannun shi gam ta ce, "Kar ka yi min magana haka, kana zubar jini, ka daina magana, yanzu na ambulance za su zo." Girgiza mata kai ya yi, hawaye ya sako gefen idon shi ya ce, "Mai Jidda, idanun."